واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا؟ يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا. ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
'Yan uwa musulmi da muke tattare a wannan masallaci mai albarka, Masjid Ibn Taymiyya, Allah shi kanshi da rahama.
Amin.
A yau ranar Juma'a, 10 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda daidai da 27 ga watan Fabrairu, haihuwa Annabi Isa alaihi salam Shekara 2026, don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma ƙarƙashin Suratul Anbiya'i. A yau insha Allah za mu tashi a aya ta 26, wadda da ita wannan ayar da ayoyin da ke biye da ita Allah maɗaukin sarki ne ke mai da martani ga maganar kahurai na cewa Allah maɗaukin sarki ya mallaki ɗa. Wasu ma suna cewa ɗan da Allah ya mallaka mata ne, mala'iku ɗiyan Allah ne mata. Allah maɗaukin sarki kahin ma wani ya zaburo ya wanke shi akan wannan, shi ya wanke kanshi akan wannan magana wadda muninta ya yi a matsayin mai taimako gare shi. Allah ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah. Allah me zai da ɗa? Ɗa tawaya ce ta hanyar samun shi, ta hanyar dogaro gare shi, ta kowace hanya ba ɗa mai tawaya ke buƙata zuwa ga ɗa. Allah ya ce bal ibadun mukramuna, su mala'iku da kuke nihin cewa su ne ɗiyan Allah, Allah ya ce bayin shi ne masu karamci. Sannan Allah madaukin sarki a wannan aya yana nuna mu ƙetare iyaka da kafirai suka yi, wanda har suke ikirarin cewa Allah madaukin sarki na da ɗiya, kuma ɗiyan ma suka zaɓan mu Allah suka ce a mata ne yake da su. Allah madaukin sarki ya maida musu magana wurare daban-daban, ya nuna cewa su ba su son matan sai mazan suke so, to kuma sai su ce Allah shi mata gare shi. Shi yasa Allah ya ce wa yaj'aluna lillahi albanati
ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون.
Allah madaukin sarki ya ce wa yaj'aluna lillahi albanati, suna jingina ma Allah ɗiya mata, subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi, walahum ma yashtahuna, su kuma suna da abin da suke da buƙata. Shi yasa Allah ya ce fastaftihim ali rabbika
فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون.
Allah madaukin sarki ya ce tambayar su me suke nihi da wagga magana. Sun yarda Allah ya yi su ɗaukaka duk da sun ki bauta mashi, amma kuma sai su ce Allah shi ke da mata, su kuma suke da maza. Haka a wata aya Allah yake cewa astafal banati alal banin.
أصطفى البنات على البنين.
Shin Allah madaukin sarki shi ya zaɓi ɗiya mata kan ɗiya maza? Su ba su san mata sai maza suke so, kuma yanzu sai su ce Allah ya zaɓa. Allah ya ce amlahul banatu wa lakumul banun, shin ku ke da ɗiyan maza, shi ke da mata? Shi kuma Allah ya gaya mu cewa su kuma in aka musu bishara ma da an masa aihuwan mata.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
Ala. Allah madaukin sarki yake ba mu labarin yanayin da kahuran Maka suka zama, ɗabi'ar Laraba a wancan lokacin. Allah ya ce wa iza bushira ahaduhum bil untha, idan aka yi ma ɗaya daga cikin su bushara da cewa an haihuwa mai ɗiya mace, zalla wajhuhu muswaddan, fuskar shi za ta rihe, za ta yi baki, ran koyo yake daga cikin mutane, ba ya so a gan shi, ka ce ga ya can shi aka haihuwa ma mace, saboda su suna ganin mace ba ta da amfanin komi, ba za ta iya zuwa ba a yi yaƙi da ita, ba abin da za ta iya yi, kawai ita sai dai ta zama nauyi ce gare ka. To shine Allah madaukin sarki yake gaya mu cewa ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bi, sai kuma ya koma yana shawara ayumsikuhu ala hunin, wannan diyar da ya samu ya ci gaba da riƙe ta akan wulakanci, kowa na mai kallon reni, ana ganin shi baban ɗiya mata ne, ba ya da wanda zai kama mashi cikin matsalolin shi in sun taso, am yadussuhu fit turab, ko kuma ya ta zaye cikin ƙasa a wuce wajen shi kenan ya huta da kallon da ake mai na wulakanci. To wannan matsayin shine matsayinsu, amma kuma yanzu sai suka ɗauko cewa ai Allah madaukin sarki yana da ɗiya mata.
Wannan zargin da suka yi, suka ce Allah madaukin sarki na da ɗa, sannan kuma shi ke taimaka mashi, kamar yadda Kiristoci suke ganin cewa in an mutu Annabi Isa shi zai zo ya yi hisabi, Allah yana gehe, shi kuma shi zai yi hisabi, su kuma sai ya tattare sai ya kai su aljanna, duk wanda ba Kirista ba kuma Annabi Isa sai ya jefa shi wuta. Kaga tun nan ne sun nuna cewa Annabi Isa ba adalci za yi ba, kawai in dai kai ba Kirista ba ne kawai wuta za ya jefa ka. Kaga wanda yake nuna cewa annabin Allah bai cancanta a ce an siffanta shi da wannan siffa ba, a ce annabin Allah ne kawai in dai kai ba nashi ba ne wuta zaka, in nashi ne wannan lokacin zaka shiga aljanna. Wannan yake nuna cewa magana su tun daga nan ya tabbata cewa kirkira ce suka yi suka jingina ma Annabi Isa. To wannan Yahudawa ma suna da wannan, sun ce Uzair shi ma dan Allah ne. Allah ya ba mu labari ya ce wa qalat
وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله. ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل. قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Allah madaukin sarki ya ce wa qalat yahudu Uzair ibn Allah. Yahudawa suna cewa Uzair dan Allah ne. Malamai sun tattauna akan shi wannan Uzairin, wasu suka ce bawan Allah ne na gari, wasu suka ce annabi ne. To amma hadisi ya zo wanda hadisi ne na Abi Huraira wanda Abu Dawud ya rawaito shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da farko ya yi tawakkufi akan matsayin Uzairu, wane ne Uzairu? Hadisin Annabi cewa yana cewa ma adri atubba la'inun amla. Annabi ya ce ban sani ba, wannan ne Tubba wanda sarki ne na Yaman, shin yana daga cikin wanda suka mutu ba su yi imani da Allah ba koko a'a? Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa kuma wala adri a Uzairun nabiyyun rasulun, kuma ban sani ba shi ma Uzairu manzo ne koko ba haka nan ba ne. Malamai suka ce wanda yake nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. Kaga tunda Allah madaukin sarki bai gaya mashi ba cewa ga matsayinsu, sai ya riƙe magana tsayawa nan. Amma wasu malamai suna cewa daga baya ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Uzairu yana daga cikin annabawan Allah. Suna kawo wata kissa cewa wata tururuwa ta ciji wani annabi daga cikin annabawan Banu Isra'ila, sai ya toye gidan tururuwan baki ɗaya. Sai Allah ya aiko zuwa gare shi yake cewa shin kai yanzu saboda tururuwa guda ta cije ka za ka toye bayan Allah wanda suke tasbihi ga Allah, su ma fa ibada suke ma Allah? Sai suka ce ai wannan Uzairu ne, wannan kissa ta waɗo zuwa gare shi. Sannan suna kawo hujja da cewa da Annabi ya ce bai sani ba Tubba yana daga cikin tsinannu, yana daga cikin wanda suka mutu ba su musulunta ba koko a'a. Suka ce hadisi ya zo daga baya wanda Sahal bin Sa'ad Sa'idi da Abdullahi bin Abbas suka rawaito shi, suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tasubbu Tubba'an fa innahu kana qad aslama. Annabi ya ce kar ku zagi Tubba saboda yana daga cikin wanda suka musulunta daga baya. Sai malamai suka ce kenan wannan yake nuna wannan hadisin kahin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu cikakken bayani ne akan wannan mutanen. Sannan suna cewa shi wannan Uzairin shine waccan aya ta sauka kan shi wanda Allah ya ce au kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi Allahu qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Wannan wanda ya wuce ya ga alƙarya Bukhtanasar ya karya Banu Isra'ila na wannan garin, ya kashe su babu kowa. Da ya zo sai yake mamaki, ya ga yadda kowa ya mutu wannan garin, yanzu ya Allah zai tada wannan al'ummai, ya za a yi a ce wata kuma sun dawo haka? To Allah madaukin sarki ya ce fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'asahu. Shi ma sai Allah ya amshi shi sai da ya shekara 100 yana nan kwanci, sannan daga baya sai Allah ya tado shi. Suka ce wannan aya ta sabka akan Uzairu ne. Malamai dai sun yi saɓani akan cewa annabin Allah ne ko kuma bawa ne na gari daga cikin bayan Allah. Annabin ne shi, bawa ne na gari ne. Yahudawa dai sun ce shi dan Allah ne. Sannan Allah ya ce mamu Nasara ma suna cewa Almasihu ibnullahi, Annabi Isa Almasihu shi ma dan Allah ne. Allah ya ce zalika qauluhum, wannan magana kawai daga bakin su take, bi afwahihim, da bakunan su suke gai, amma su ma har ga zuciyarsu Sun san Allah madaukin sarki ya yi girman da za a cewa ya wuce ya mallaki ɗa. Allah ya ce yudahi'una qawlal ladina kafaru min qabl, suna kwaikwayon maganganun kafurai na kahinsu wanda su ma suke jingina ma Allah ɗa. Kamar yadda malamai suka ce, Ibn Ashur yake cewa Khuza'a wasu mutane ne da suke kewayen Makka, su aka san da suna cewa mala'iku ɗiyan Allah ne mata, suna ma cewa min sarawatil jinni, suna cewa ɗiyan shugabanni ne daga cikin aljannu.
وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا.
أشهدوا.
أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون.
Allah madaukin sarki yake cewa wai mala'iku bayan Allah suke cewa mata ne. Allah ya ce a shahidu khalqahum, gabansu aka halicci mala'iku har suka ga cewa mata aka yi su. Kadiba ka ga in ba bacewa ba, kai da mala'ikan nan baka taba ganin shi da ido ba, amma kawai sai ka ce a ai mace ne. To wannan yake nuna cewa yaɗa jita-jita ba yanzu ta fara ba, tun farkon duniya haka ta fara. Mutum bai da tabbas kan labari, kawai sai ka ji ya yaɗa shi. A yanzu ma kawai da an turo mai labari, musamman na kuɗi, sai ka ji an ce a ni na ci kaza, kai ma in ka tura ma mutum group kaza za ka samu shika kaza. Kawai ka ga mutum ya cika muku group group da tura wani abubuwa. Ai Airtel ta ce ana ba da dijiga, kuma shi fa bai samu ba kafin ya tura, kuma sai ya tura. Ai Niger Telecom tana ɗaukan mutane aiki, shi ba a ɗauke shi ba, ba a ɗauki wani gaban shi ba, amma kuma sai ya yaɗa. Wallahi wannan labarin sai Allah ya tambaye ka akan abin da ka gayi. Duk abin da ka san ba ka da tabbas a kan shi ka gaye shi, to Allah sai ya tsare ka ya tambaye ka me dalilin ka akan gaye shi. Kar ka ce a kai ma turo mu akai. To da aka turo ba ka tsayawa ka tantance wannan magana haka nan take koko ba haka take ba, kana da tabbas da ita koko ba ka da ita. To shi yasa Allah madaukin sarki ya tsawatar da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in labari ya zo ba kawai kai tsaye ake yada shi ba, sai an kawo ma manya sun tantance, sai an kawo ma shugabanni sun diba. Allah ya ce wa iza ja'ahum amrun min al-amn.
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به. ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Allah madaukin sarki yake tsara rayuwar masu imani, ya ce al'adar da aka san mutane da ita, wa iza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi azahu bi, in wani al'amari ya taso na tsaro ko na zaman lahiya, zaka ji mutane sun ta yadawa. An ce an hindo shinkafa ta Niger ana saida ta jika goma goma, shi sai ce jika takwas takwas ne, kuma ƙarya ce yake, ba wanda ya gaya mai, ba inda ya gani, sai ce a wannan gwamnati ai mun gode, kana ji shinkafa ma an ce nan gaba ma sai ta kai jika takwas takwas, ba hagayi ba aka ce nan gaba ta sauka ko ta tsaya nan wajen. To shi sai ya ƙara, sai ce ga alamu nan gaba an ce ma sai ta sauka, sai ta koma ma jika biyar biyar, kowa haka zai samunta. In kuma magana ce ta tsaro ta tashin hankali, a an ce an ji labarin wani ya kashe matar shi an yi kaza, to shi sai ya ƙara, sai ce jiya ma sai da aka gansu musa moto suna yawo, bayan haka nan ne kawai kuma aka rasa ya aka ya kashe. Shi sai ya ƙara wani abu ciki, sai ya ɗauki wannan labarin ya jujjuya wasu abubuwa ciki, ya sanya abin da yake so. Allah maɗaukin sarki ya ce walau radduhu ila rasuli, da manzo suka maida ma wannan labarin, su ce ma annabi ga abin da ya faru, in manzo na da rai mu mun ji labarin kaza, shi sai ya diba ya gani. Wa ulil amri minhum, da shugabanni daga cikin su, akwai préfet garin ku, akwai maire garin ku, akwai wane ne garin ku, ka zo ka ce to mu ga wata magana da muka ji, mun ji kyashe kyashin bakin gari an ce kaza, an ce kaza. Kaga sai Allah ya nuna wajibi ne in ka ji wani abu na zaman lahiya ko na tashin hankali, to ka zo ka gaya mu manya, ka gaya mu mai unguwa, ka gaya mu mai gari. In ba ka yi haka ba, har wata cuta ta zo ta faɗa ma al'umma, to sai Allah madaukin sarki ya hukunta ka dalilin wannan. To amma mu yanzu kawai in dai jiwa ta wuce kanka, ta faɗa kan kowa ma, diyan da abin zai zo, in dai ba kai ya sama ba, to kai babu ruwanka. Za ka ga musulmi ne da shi za a haɗa kai, wai saboda yana da wani entere ciki, sai ka ga duk wannan hare-haren da ake cewa ana kawowa cikin al'umma, za ka ga wani ne ake ba kuɗi, sai ga an bashi 'yan kuɗin da ba su kai suka kawo ba, ya ba da kwardone da kyau. Sai ka ga duk hare-haren da ake kawo mamu, Sai ga wani ne ake ba wani ɗan abu da bai kai ya kawo ba, a zo a haɗa kai da shi, a zo a kawo ma ƙasar shi hari. Kai yanzu kai ka san wannan harin da aka kawo hilin jirgin na Yamai, ai bai yiwa ka ce babu mutanen mu ciki. Wani ne za ka ji tana yawa a bashi wata jikka 100 wadda wata guda ma ba ta mashi, sati guda mai kyau ma ba ta mashi. A yanzu a zo a ɓata dukiya ta ƙasa, a kashe al'umma, a kashe sojoji, tana yawa wani hada ɗan uwan shi ma, hada dangin shi, hada ɗan garin su, hada duk dai yadda aka yi dai ƙasar shi za ta asara. Kuma shi wannan abin da aka bashi, kuma su wanda suka sa shi wannan ɓannai, abin da za su ci riba shi ya shi duk abin da zai samu. Kaga wanda yake nuna cewa mu ne ke kamawa ɓanna tana zuwa. Mu muna kallon abin kusa ne, amma yau da gobe, yau da gobe, wata ran sai ya zo ya mamaye har da kai. Yanzu kai da kake bada yadda za a kama wasu hari, wata ran kai za su juya gare ka wannan mutanen, saboda ka san sirrinsu, suna ganin cewa yanzu in suka ƙyale ka za ka gusa, za ka zama matsala gare su, to sai su kashe ka, sai su cutar da kai. Kaga da an yi aiki da kai an cutar da al'umma, yanzu kuma a ƙarshe za a yi watsi da kai, kuma ka koma ga Allah, Allah maɗaukin sarki ya kama ka da wannan laihin. Shi yasa kawai duk inda zaman lahiya yake ka kama a tabbatar da shi. Wallahi duk wanda kaje yana cewa a yi tashin hankali, to bai san tashin hankali ba ne, ba a taɓa yin shi gaban shi ba ne. Bai taɓa zuwa garin da ya ga an watsa garin, mutanen sun rasa inda za su nufa, ga dukiya sun bari, ga iyalansa sun wace, babu wata magana ta natsuwa cikin wannan al'ummai. Ka je ka tambaye su, su gaya ma menene zaman lahiya. Ka je ka tambaye su, su gaya ma menene tashin hankali. Amma kai da yanzu kana iya kwana bakin zaure, kana iya kwana waje, kana iya kwana shagonka, wala ba ka iya gane menene tashin hankali, menene zaman lahiya. Shi yasa kai dai kullum kai fatan Allah ya sa mu zamna lahiya. Wallahi inda ma ke da tashin hankalin, mu yi fatan a zamna lahiya, saboda duk lokacin da kake hangen abin nesa ne, sai mutum ya ce ai Tillabéri ce ba ya zuwa, ai Difa ne ba ya zuwa, ai ma da ce ba ya zuwa, shi na nan bakin gazawa. Yawan banna ta yawa, ai ba ta tsaya inda take, kutsuwa za ta yi. Wannan mutanen duk lokacin da suka ji maci inda suke, to mal matsuwa za su yi. Duk inda zaman lahiya yake, matsuwa za su su nemi wani alheri da ke nan wajen su watsa shi, su tarwatsa shi. Allah ya tsare mu.
Amin.
Kuma Allah ya kawo mu kwanciyar hankali cikin ƙasashen mu.
Amin.
Duk yadda kake hangen shi nesa, yanzu mu kalli yaƙin da ya faru tsakanin Rasha da Ukraine. Kaga ba mu da hannu cikin shi, nesa yake da mu, amma kuma ya shahe mu. Abubuwa da yawa na abinci, na abubuwan unhwani daban-daban sai da suka taba mu. Ba mu inda ake abun, ba da ƙasan mu ake ba, amma saboda daman mu ci ma kwance ne, komai sai an kama mu ta nesa, sai da ya taba mu. To kaga balle a ce a ƙasar ku ne, balle a ce garin ku ne, balle a ce iyakar ku ne, kuma haka dan ga tunanin cewa wai ai kai bai shahe ka ba, ai abin bai kai gare ka ba. Wallahi dirar da ya kawo gare ka in, to baka da damar da za ka roƙon Allah ma ya amsa maka, saboda lokacin da yake kan wasu, kai ma baka musu addu'a ba, Allah ya hidda su daga cikin wannan matsala. Allah ya tsare mu.
Amin.
Allah ya kwanta mu da hankalinmu.
Amin.
Sannan Allah madaukin sarki yake ce mu yudahi'una qawlan lazina kafaru, suna kwaikwayon maganar kafirai ne na kahinsu, wannan mutane wanda suke kewayen Makka, wanda wasu ce Khuza'a ne, da kuma wasu wanda suka biyo bayansu daga cikin Qurayshawan Makka, su ma sai suka ɗauko wannan magana. Saboda ita magana ta ɓanna daga nesa take, sai ka ji sannu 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 tana shigo cikin mutane. Shi yasa kakka saki abin da ka san baka da ilimi kan shi ka sake ya cikin al'umma. Wallahi sannu sannu ne kawai sai ka ji magana ta yi wani girman da kai ma ba ka tsammani a ce wannan magana da kai ka gayi ita ce ta yawo hakan. Phrase guda za ka rubuta bisa statue ɗinka, sai ka ga kawai yanzu duk an wawwatsa ta, wani ya aza ta Facebook, wani ya aza ta TikTok, wani ya aza ta wane ne, kawai sai ta shige cikin al'umma, kuma ƙarya ce. To kaga wannan zai za ta zama wata annoba ce ka zo ka jefa cikin al'umma. Yanzu babban tashin hankalinmu yana cikin réseaux sociaux, kowa kawai zai ɗauki abin da yake so ya jefa, kuma ba mai tantance gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce. Sannan kuma ba mu samu ba, ƙasashenmu sun zama daga cikin ƙasashen da suke da hannu wajen tsaye da duk wata ɓanna da za ta shigo. Mu kawai duk abin da aka jefa za ka ga yayi yawo inda ake so, babu mai tantance shi, babu mai kula da shi. Da ana kamo masu wannan abubuwan ana zabga musu kashin ciya gaban mutane, su ma aza su mai so su ga suna ana ba su kashi, ana musu hukuma, wala da an samu saukin wannan abu. Amma kawai mutum sai zo ya ga abin da yake so, shikenan abin ya wuce.
Ya yi yawo, ya kunna wuta, ya tada hankalin mutane, ya tada rikici, kuma shi kenan ba wani hukunci da zai biyo bayan hakan. Da ana hukunta su, a yanke mashi layi, a tsaida mashi wannan fashi ɗin, a mai duk abin da ya kamata a mashi, wala da an kawo ƙarshen abu. Amma kawai sai a ƙyale, in ma an kira shi an tambaye shi, magana ta wuce, shi kenan babu wani abu da zai biyo baya. Wannan shine abin da ya kama maɓanna ta yawaita a cikin al'ummarmu. Allah ya tsare mu.
Amin.
To shine Allah madaukin sarki yake gaya mu cewa su ma Laraba Maka sai suka ɗauki wannan magana wanda suka ɗauka daga wannan ƙabilun na Khuza'a, daga wannan mutanen wanda suke kewayen Makka, su ma sai suka ɗauka suke gai, suke cewa ai mala'iku ɗiyan Allah ne mata. Allah madaukin sarki ya ce subhanahu, kai tsaye Allah ya ce tsarki ya tabbata ga Allah. Ibn Ashur ya ce sabida a ce Allah madaukin sarki yana da ɗa babbar tawaya ce, to shi yasa Allah madaukin sarki sai ya yi gaugawa sai ya tare wannan magana. Kadiba yadda Allah madaukin sarki ya ce sama da ƙasa ma sun kusa su cage, saboda me? Saboda an kira mu Allah da. Allah ya ce
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا.
لقد جئتم.
لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
In kullu.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Allah madaukin sarki yake cewa ai wa qalu takhadha ar-rahmanu walada. Ka tuna lokacin da suke cewa Allah madaukin sarki ya riƙi da. Allah ya ce laqad ji'tum shay'an idda. Kun zo ma wata magana wadda take ta yi muni, munin ta ya wuce. Allah ya ce dan saboda munin ta takadu samawati wal ardu takadu samawati yatafattarna, takadu samawati yatafattarna Minhu wa tanshaqqu al-ardu ko wa takhiru al-jibalu hadda.
يتفطرن منه. Na'am.
Allah ya ce wagga magana da dai zai bar sama da ƙasa a matsayin yadda ya halicce su, bai sa wani ikon shi cikin su ba, to da sama ta ruguzo ta faɗi, da ƙasa ta cage, da duwatsu sun nagargashe, saboda an da aule rahmanu walada, saboda an kirkiri ɗa ga Allah. Da Allah zai bar sama lokacin da ake ganin cewa Allah na da ɗa, ya ƙyale su a yadda suke, to da sama ba za ta iya riƙe kanta ba, saboda sama ita ma ta san Allah maɗaukin sarki ya wuce a ce ya riƙe ɗa. Da Allah zai bar ƙasa a ɗabi'ar da ya mata halitta, in ba dan ya sanya wani yanayi ba na ta jure lokacin da ake gaya ma Allah cewa ya riƙe ɗa, to da wannan ƙasar ta cage. Haka ma duwatsu, da Allah zai ƙyale su a yanayinsu, to su ma wannan duwatsun da Allah ya sanya sun narke, saboda an da aule rahmani walada. Allah ya ce wa bayan baghi rahmani an yattakhiza walada. Allah madaukin sarki mai rahama bai dace ba a ce ya riƙe da. Allah ya ce in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Allah ya ce duk wanda yake cikin sama ko ƙasa zai zo ma Allah a matsayin bawa. Babu wanda ya wuce matsayin bawa a wajen Allah. Kaga in dai bawa an ce wani bawa ne na Allah, to ta ya kuma zai koma ya zama ɗa? Allah ya ce takadu sam aya ta ƙarshe.
لقد أحصاهم وعدهم.
Laqad ahsahum wa addahum adda.
وكلهم آتيه يوم
Allah madaukin sarki ya ce ya kilga su masu wannan maganganun, ya tantance su. Allah ya san ko su wane ne suke wannan maganin. Kai ka san dai Allah ya ce ya gane ko su wane ne, ya kilga su. Ai ka san babban kashedi ne, babban tanadi ne. Ba Allah ba ma, kai garin ku, sarkin garin ku ya ce su wane wanda suke nan suke kulla kutun gwila, suke kulla mai makirci, ya san ko su wane ne, su kama jikinsu. Lokaci ya aza musu, lokacin yana cika zai za su shigo hannun shi. To balle Allah ya ma wannan magana. Allah ya ce laqad ahsahum wa addahum adda. Allah ya ce ya kilga su, ya tantance su, ya san adadin su. Allah ya ce wa kulluhum atihi Yawmal qiyamati farda.
وكلهم يوم القيامة فردا.
Allah ya ce kuma ranar tashin alkiyama da ɗaya ɗaya za su zuwa su iske shi. Ka san ko mutum ya ce ya gama da kai kai kaɗai, ka san ai akwai tashin hankali.
Gaskiya.
To balle Allah ya ce ya gama da kai kai kaɗai. Duk da Allah ya san ko su duka suka zo ba abin da za su iya yi, to amma sai Allah ya ce ya gama da su da guda guda. Kaga wannan magana ba karama ba ce. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To wannan shi yake nuna cewa Allah maɗaukin sarki ya yi sarman kange magana, saboda kan ma a barka ka yi tunani Ko da Allah ya ce sun jingina ma Allah da, sai Allah ya ce subhanahu, sarki ya tabbata ga Allah. Allah ya wuce ya zama yana da ɗa. Sannan Ibn Ashur yake cewa da suka ce wa qalu takhazallahu waladan, saboda a nuna mu cewa suna nihin mala'iku suke nihi, to sai Allah ya biyo wannan magana da nuna cewa ga matsayin mala'iku wajen Allah. Sai Allah ya ce bal ibadun mukramuna, su fa mala'iku bayan Allah ne masu matsayi, karamammun bayu ne, bayu ne masu girma wajen Allah. Saboda mi? Sai Allah ya nuna ga abin da yasa suka samu matsayi wajen Allah. Kai ma in kana so ka same shi, to kana iya samun wannan matsayin in kai irin aikin mala'iku. Allah ya ce la yasbiquna
لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون.
Allah madaukin sarki ya ce abin da yasa mala'iku suka samu wannan matsayin a wajen shi, la yasbiqunahu bil qawli, ba su rigaya Allah da magana. In dai Allah ba ya riga ya ga abu ba, to mala'iku ba su gai, ba su riga malam masallaci. Ka san mu yanzu mutum zai zo fatawa kuma sai ba kanshi amsa. Sai ka ji ya ce malam, ai sai da kaza ba haramun ba ne ko? To shi yanzu fatawan me za ka bashi? Dama shi ya ce ma ai malam, kaza ba haramun ba ne. In ka ce haramun ne, sai ce haramun kuma, wa kuma fatawa ce yake nema. To Allah ya ce su mala'iku ba haka suke ba. Su jira suke abin da Allah ya ce sai su biyo baya. Ba su yin aikin da Allah bai ce a yi shi ba, sannan ba su ga yin maganar da Allah bai ba su dama su gaye ta ba. Kamar yadda Allah madaukin sarki ya gaya mu cewa lokacin da ya ce masu inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni zan sanya mamayi a ban ƙasa, zan sanya wanda zai kula da lamarin bayi a ban ƙasa. Sai suka tambayi Allah, suka ce
قالوا أتجعل من يفسد قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك.
atajalu fiha. Aka sanya wanda zai zo ya yi ɓanna a ban ƙasa, ya zub da jini, mu kuma muna tasbihi gare ka, muna tsarkake ka. Allah madaukin sarki sai ya ce musu ni na san abin da ba ku sani ba. Allah madaukin sarki ya ba mu labari, ya sanar da Annabi Adam wasu sunaye, ya zo da su gaban mala'iku, ya ce gaya masu sunayen. Da ya gai suka ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Kaga wannan aya tana nuna la yasbiqunahu bil qawli, ba su rigan Allah. Ko da Allah ya gwada musu aya sai suka ce subhanaka la ilma lana, tsarki ya tabbata gare ka, ba mu da ilimi, illa ma 'allamtana, sai abin da ka sanar da mu. Kaga ba su ga yin wani abu sai in Allah ya gaya musu shi. To in za su zama haka, to ya za a yi kuma kai ka ɗauke su ka kai su matsayin ɗiyan Allah? Allah madaukin sarki ya ce la yasbiqunahu bil qawli, ba su shiga gaban Allah da magana, wa hum bi amrihi, su mala'iku da umarnin Allah ya amaluna suke aikatawa. Allah madaukin sarki ya gaya mu cewa babu abin da za su yi in dai Allah bai ce su yi shi ba. Allah madaukin sarki ya ce lan yastankifa al-masihu an yakuna
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
Allah madaukin sarki ya ce mala'iku ba su girman kai na su zama bayan Allah. Ai, Annabi Isa bai girman kan a ce shi bawan Allah ne. Haka mala'iku ba su girman kan a ce masa su bayan Allah ne. Allah madaukin sarki ya ce shi kuma duk wanda ya yi girman kai yake jin cewa shi ya wuce a ce bawan Allah ne, Allah madaukin sarki ce zai kawo shi hilin tashin alkiyama, zai mai hukunci akan wannan matsayin nashi. Yanzu hilin tashin alkiyama zai zo, Allah ya tabbatar mai da cewa shi bawa ne. Sannan kuma yanzu duk da zai tabbatar da cewa shi bawa ne hilin tashin alkiyama, wannan tabbacin ba zai mai amfani ba, saboda an kai matakin da tabbas in tashi ba ta da amfani. Daman nan duniya ne ake so ya tabbata cewa shi bawan Allah ne, kuma ya ƙi yarda da cewa shi bawan Allah ne nan duniya. Sannan Allah madaukin sarki yake cewa ya alamu ma baina aidihim.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
ولا يشفعون. Allah madaukin sarki ya ce su dai wannan mala'ikun ya alamu ma baina aidihim, Allah ya san abin da ke gabansu, wa ma khalfahum, da abin da ke bayansu.
Kahin a halicce su Allah ya san duk abin da ya faru duniya, ya san me za su iya tunani, saboda shi ya sa musu tunanin. Sannan nan gaba ma Allah ya san me za su iya yi. Dan kan wani ya ce a ai Allah ya ba da shi da cewa ba su shiga gaban shi da magana, sannan kuma sai abin da ya ce nan gaba dai ba a sani ba. Sai Allah ya ce to ya alamu ma baina aidihim, yanzu da can baya duk ya san abin da ke cikin kwakwalen mala'iku, ya san matsayin da mala'iku suke iya ɗauka. Sannan wa ma khalfahum, da abin da ke bayan su can baya da nan gaba, duk abin da zai faru Allah madaukin sarki ya sani. Allah ya ce wala yashfa'una illa liman irtada. Sannan babu wanda za su ma ceto sai wanda Allah ya yarda da shi. Ba wani wanda mala'ika zai cece shi sai in Allah ya ba da dama a ceci wannan mutumin. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce wa kam min malakin fis samawati.
وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Allah madaukin sarki ya ce wa kam min malakin fis samawati, mala'ika nawa ka sani wanda ke da kai a cikin sama, a cikin sammai, la tughni shafa'atuhum, amma duk da yawan su ceton su ba ya da unhwani, illa min ba'di an ya'zana Allah, sai bayan Allah ya ba su izini. Kaga wannan ke nuna cewa nan duniya ba su da iko, balle ba gobe kiyama. Allah ya ce illa min ba'di an ya'zana Allah liman yasha'u wa yarda, sai bayan lokacin da Allah madaukin sarki ya ba da izini ga wanda ya so kuma ya yarda da cewa a ceci wannan wanda za a ceta. Wannan duka ayoyi ne wanda suke nuna cewa mala'iku bayan Allah ne, ba wanda suke bauta ma sai Allah, ba wanda suke jin maganar shi sai Allah, babu abin da suke aikatawa in ba abin da Allah ya masu umarni ba. Sannan Allah ya ce wa hum, su mala'iku, min khashiyatihi, dangance da tsoron Allah, mushfiquna ai khaifuna, tsoron shi suke, tsoro mai tsanani. Mala'iku tsananin tsoron Allah suke. Kai ne baka tsoron Allah saboda baka san Allah ba. Su sun san Allah, sun san matsayin shi, sun ga aikace aikacen da Allah yake yi, wanda sun san in ba shi in ba ba wanda zai iya yin wannan aikin. Sun hi mu kusa da Allah, shi yasa suka san wane ne Allah. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ba da shaida, yace shahidallahu annahu
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Allah madaukin sarki da ya tashi nuna cewa shi Allah ne, sai ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. In ma ba ku yarda ba shi Allah ne, Allah ya ce to shi ya yarda shi Allah ne, saboda shi ya san kanshi. Kamar ka zo gaban 11 ne, kai ka yarda da kanka, sai ka ga suna ma wani kallo ka ce ha lalle yara ba ku san ko ni wane ne ba, ba ku san wani diploma gare ni ba, ba ku san mutane ne kake shugabanci, su ba su san me kake iya yi ba na unhwanin su ko cutar da su, sai su dinga hita daga cikin ɗa'aka. Ka ce lalle mutanen nan ba su san ko ni wane ne ba su san matsayina ba. Matarka ce ba ta san kai wane ne ba, ita dai ka ar mota, ba ta san waje ya ake girmama ka ba, ba ta san ya ake kimanta ka ba. Kai ka ce lalle yarinya ba ki san ko ni wane ne ba. In ke ba ki sani ba, ni na san ko wane ne, amma nan gaba kin gano. To shine Allah madaukin sarki ke gaya mu cewa in ma ku ba ku yarda shi Allah bane, Allah ya ce to shi ya san shi Allah ne.
نعم.
Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Allah ya ce shi ya shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai shi. Kaga ai magana ta zo ƙarshe. Allah ya gano dai kai mutanen ga ba za su taɓa yarda da cewa shi shine Allah ba yanda ya cancanta. To shine Allah yake jin abin cewa kai bari ya shaidi kan shi, tunda dai ba zai samu yanda kowa zai shaida shi ba kamar yadda ya san kanshi. Allah ya ce wal mala'ikatu, Allah ya ce mala'iku ma ina da tabbas sun san ni Allah ne. Allah ya ce wa ulil ilmi, da wanda suke da ilimi. Kaga ai jahilci nan ne ya zama abin zargi. In ba inda Allah ya ce jahilci tashin hankali ne sai wannan aya, to ya isa ka nemi ka hita daga cikin jahilai. Kaga Allah ya ce wa ulil ilmi, sai ce da duk wanda suke da ilimi, bai keɓance ko ma wani irin ilimi ba. Kaga in dai kai jahili ne, to Allah ya zarge ka cikin wannan aya cewa kai ba ta yadda za a yi maka san Allah. Dan Allah ya nuna ma kuma ta hanyar kowane ilimi ana iya sanin Allah. Shi yasa wanda suke bincike cikin sararin samaniya sai kaga cikin ɗan lokaci ana samun su suna musulunta, dan ba a gaya mu ne, ba a so a bayyana mu cewa sun musulunta, dan kan mu gano, dan kan al'umma su gano matsayin wannan addinin. Kamar yadda ɗaya daga cikin astronom wanda yake ba da labarin lokacin da ya musulunta, Yana sama, suna cikin duniyar wata, suna sama. Ya ce kawai sai ya ji kiran sallar da ake yi a haramin Makka, sai shi yana jin shi a can wajen. Duk lokacin da aka yi kiran sallah a haramin Makka, yana jin shi can wajen. Ya ga wannan tazare wadda su suke cinta da ma na'urorinsu da wane ne ba iya aji, sai an bi matakai masu tsanani, amma micro cewa ga ordinaire a ce kuma ana jin ta can sama. Ya ce to wannan addinin gaskiya ne, ya musulunta. To kaga wanda yake nuna cewa in ba ka da ilimi ko guda ne, to sai ka kasa gano menene Allah. Falasifa daban-daban sun gano cewa akwai Allah wanda ya cancanta a ce shi ne Allah, shi ya halitta, shi ya komi, saboda abubuwa da suke gani na ƙwaƙwalwa, kamar Descartes yana ɗauka yanzu in ma shakku ka ɗauka, tunda shi ya yi dogaro da shakku, yana ganin ai duk abin da ake magana a yi shakku kan shi, to kenan kaga akwai magana akwai shi ma, amma in babu abin ma ya za a tsaya ana shakku kan shi? To kaga da hankali ne ya yi aiki, da ilimin shi ne wanda ya ba ya maida ma gaba, yake ganin ya cancanta a ce akwai wanda shi ne ƙarshe, wanda duk shakkun mutum ba zai iya gano wani abu ba na zatin shi, na haƙiƙanin shi, to ya cancanta a ce shi ne wannan zai zama Allah, ko da kai baka gano shi ba. To wannan duk ilimin da ka ɗauka, akwai abin da zaka gano cewa za a tantance ma. In ilimi ne na itace ka ɗauka, zaka gano cewa an sanya hikima cikin itace wanda dai mutum ba zai iya tsara dabbobi ba, ba zai iya tsara itace a wannan tsarin ba. In ilimin dabbobi ne, halayyar dabbobi ne, zaka gano cewa Allah ya tsara tururuwa, Allah ya tsara zuma, Allah ya tsara kaza cikin tsarin da in dai ba wanda ya kai ƙarshe wajen matsayi ba ne, to bai cancanta a ce ba wannan abubuwan su suka yi kawunansu, kamar yadda wasu ke ganin nature ita ce ke juya kanta. To in dai za ka kai matuƙa wajen bincike bisa halitta Allah, za ka tabbatar da cewa wannan Allah dai shi ya cancanta a bauta mai, wannan Allah babu wani abun bauta da gaskiya sai shi. Duk da wanda sun gano, in ma wasu daga cikinsu sai su kauce, su ki miƙewa bisa hanyar Allah su bauta mashi yadda ya kamata. To shine Allah yake gaya mu cewa su ma mala'iku mushfiquna ai khaifuna, suna jin tsoron Allah. Shine Allah ya shaida ya ce wal mala'ikatu, su ma mala'iku sun yarda da cewa Allah shine Allah, wa ulul ilmi qa'iman bil qisti, su ma masu ilimi sun yarda cewa Allah madaukin sarki tsaye yake da kula da bayi, tsaye yake da abauta mashi, ya cancanta abauta mashi. Wannan Allah madaukin sarki shaida ce wanda ya zaɓi kanshi, ya zaɓi mala'iku, ya zaɓi masu ilimi. Wannan ya isa ya nuna ma cewa mala'iku ba su isa su zama ɗiyan Allah ba. Dan Allah ya ƙara nuna ma haka nan, sai Allah ya ce wa man yaqul minhum inni ilahun.
ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين.
Allah madaukin sarki ya ce wa man yaqul minhum inni ilahun, da za a samu daga cikin mala'iku wani ya ce shi Allah ne, min dunihi, saɓanin Allah. Allah ya ce da zai yiwu a samu wani daga cikin mala'iku ya yi wannan magana, Allah ya ce to fa kazalika najzihi jahannam, mu kuma sai mun azabtar da shi wutar jahannama. Da dai mala'ika zai ce shi ma Allah ne ko dan Allah ne, to Allah madaukin sarki ya ce shi ma sai Allah ya sanya shi wutar jahannama. Ba za su gayin ba, Allah yana nuna mamu kama abin da zai yiwu haka nan ne, kamar yadda Allah yake gaya ma annabi cewa la in asharakta la yahbatanna amaluka, da dai za ka yi shirka to da aikinka ya lalace. Da annabi zai yi shirka, duk da Allah ya san annabin ba zai yi shirka ba, amma sai Allah yake cewa da annabin zai yi shirka. Haka Allah yake cewa walau taqawwala alaina ba'da al-aqawili.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين.
Sharaɗi ne ala sabilil fardi, akan supposition, da haka in za ta iya kasancewa, to da ga abin da Allah za yi. Dan Allah ya nuna ma babu wanda ya kuɓuta da ya zo ya ɗauki matsayin da zai ce shi ɗan Allah ne ko kuma shi Allah ne, kuma Allah ya ƙyale shi. Duka wannan da Allah ya nuna ma cewa ita shirka ba ta da sassabci a wajen Allah. Ita jingina ma wani abun, jingina bauta ga wani wanda ba Allah ba, wallahi Allah ba zai ƙyale ba, ko ma wane ne. Kadiba, Allah ya ce ibadun mukramuna, Bayu ne masu matsayi a wajen Allah. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yabe shi, Allah ya nuna bawan shi ne, Allah ya nuna masoyin shi ne, Allah ya nuna makusancin shi ne. Amma kuma Allah ya ce da zai ce wani abu cikin Alkur'ani, da zai ƙara wani abu cikin addinin Musulunci, to da Allah ya hallaka shi, da Allah ya azabtar da shi. To ina ga wani wanda bai kai waɗannan mutanen matsayi ba? Babu wani wanda ya kai su matsayi a wajen Allah. Kenan kaga babu abin da zai gai Allah madaukin sarki ya ƙyale shi. To shi yasa Allah madaukin sarki ya ce wa kazalika najzi zalimina, haka kuma muke saka mu azzalimai. Duk wanda ya zo ya ɗauki matsayi irin wannan, da Allah ya nuna ma cewa wannan shine ƙarshen zalunci. Duk wanda ya jingina ma Allah ɗa, duk wanda ya jingina ma wani bauta irin wanda ake ma Allah, to azzalimi ne, ya zalunci kanshi. Saboda Allah ya ce inna shirka la zulmun azim, shirka zalunci ne mai girma wanda mutum yake ɗaukan matsayin Allah ya aza shi kan wani. Allah ya nuna ba zai ƙyale shi ba. Allah madaukin sarki ya ce afatattakhizuna min dunihi
أفتتخذونه
wa zurriyatahu awliya.
أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا.
Allah madaukin sarki yake ba mu labarin wanda suka riƙi shaidan a matsayin abun bauta, suka riƙi shaidan a matsayin abun biyayya. Allah ya ce afatattakhizunahu wa zurriyatahu, yanzu shaidan da zuri'a shi za ku riƙa auliya a matsayin masoya min duni, saɓani na. Allah ya ce wa hum lakum adu, alhali su makiyanku ne. Allah ya ce bi'sa lizzalimina badala, tirda maimako wanda azalimai suka ɗauka. Sun aje Allah, sun ɗauki shaidan da mabiyan shi a matsayin su ne masoya. Kaga wanda yake nuna cewa duk wanda ya bauta ma wani Allah da ba Allah ba, ya zalunci kanshi. Wannan cikakken azzalimi ne. Shi yasa Allah ya ce wala tad'u min dunillahi.
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك من الظالمين.
Allah madaukin sarki ya ce kakka kirayi wani wanda ba Allah ba, wanda ba zai iya unhwanar da kai ba, ba zai iya cutar da kai ba. Allah ya ce in kai haka kuma ka tabbatar da kanka kana cikin azzalumai. Wannan aya tana karantar da mu tsananin yadda Allah yake inkarin a jingina mashi ɗa, saboda ɗa tawaya ce. Duk wanda kaje yana neman ɗa saboda ya ɗauke mai kewa ne, shi kuma Allah madaukin sarki ya yi nisa daga haka nan. Duk wanda kaje yana son ɗa saboda lokacin da ya kasa ya kama mashi, ya tallafa mashi, kaga kenan wannan duka tawaya ce. Shi kuma Allah madaukin sarki babu wani abu na tawaya na kusa ko na nesa wanda Allah madaukin sarki za a iya jingina shi zuwa gare shi. Sannan wannan aya tana nuna dole ne ka tsarkake Allah. Wannan aya tana tabbatar mu da cewa mala'iku bayan Allah ne. Sannan kowane halitta abin da Allah ya aza mashi shine bauta. In bai bauta ma Allah ba, to Allah zai tambaye shi, kuma Allah zai mashi azaba dalilin wannan matsayin da ya ɗauka na ƙin bauta ma Allah. Sannan wannan aya tana nuna mu cewa mala'iku Allah ya wakilta su da ayyuka na musamman, kuma ba su saba wannan aikin. Yanda Allah ya aza su haka suke yin wannan aikin. Mu ne 'yan adam muke saba ma Allah a abin da ya aza mu da su, amma mala'iku Allah ya nuna mu 100% abin da ya aza su a kan shi, shi suke yi ma Allah. Sannan wannan aya tana tabbatar mu da cewa za a yi ceto. Daga cikin masu ceto ma akwai mala'iku. Mala'iku suna da damar da za su yi ceto a ranar tashin alkiyama. Allah madaukin sarki zai ba su dama, kamar yadda mala'iku nan ne duniya suna neman ma mutanen kirki gafara. Wannan zaman da muke, mala'iku suna nan tare da mu, suna neman mu gafara, suna neman Allah ya biya mu bukatunmu na alheri, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka. Insha Allah nan za mu takaitawa, sai mu amsa 'yan tambayoyin da ke da kwai. Jiya akwai tambaya guda biyu da aka raga. Tambaya ta farko yake cewa malam, mutum